don ci gaba da karatun Alƙur'ani mai girma, tafsirin Alƙur'ani mai girma na munasabar watan Ramadan. Wanda idan ba manta ba, muna tafsiri a cikin sura ta farko, suratu Fatiha, wato ta farko ta fuskar jeruwarsu yadda suke a jere. Suratu Fatiha ita ce ta farko, amma ba a jere ta fuskar sauka ba, amma a yadda yake rasmi a rubuce. To ita Fatiha ita ce sura ta farko, wanda mun faɗi wani ɓangare na falalar suratu Fatiha, sannan kuma mun faɗi sunayenta, sannan kuma muka fara da abin da surar ta fara na godiya ga Allah subhanahu wata'ala, wanda hakan to muna kan wannan zango lokaci mana. Don haka a yau za mu ɗora insha Allah. Abu na farko game da falalar ita suratul Fatiha, bayan wanda muka bayani a jiya, shine hadisi sahihi wanda ke cikin Sahihu Muslim, hadisin Sayyidina Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, yake cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai mala'ika Jibrilu yana zaune tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka ji wata ƙara da wata girgiza da wani motsi mai ban tsoro. To a nan take sai mala'ika Jibril ya ce, wannan ƙara da motsi da kaji a cikin ƙofofin sama, a yau an buɗe wata ƙofa, ba a taɓa buɗe ƙofar ba sai yau, ba a taɓa buɗe ta ba sai yau. Wani mala'ika ya sauko zuwa ƙasa, ya ce wannan mala'ikan tunda Allah ya halicci bai taɓa saukowa duniyar nan ƙasa ba sai wannan lokaci, sai wannan rana. Da ya zo sai yake cewa ka yi bishara da haske guda biyu wanda Allah subhanahu wata'ala ya baka, ba a bawa wani annabi ba kafin kai, shine suratu Fatiha da kuma kawatim suratul Baqara, wato ayoyin biyun ƙarshe na suratul Baqara. Kenan wannan hadisi yana nuni falala ta suratul Fatiha da kuma falalar amanar rasul. Da haka shi yasa ake son ka zo kwanciya bacci a ce ka karanta su. To Fatiha, suratul Fatiha tana da falala, haka amanar rasul tana da wannan falala. Sannan kuma ga hadisin Sayyidina Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, wanda yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul qala Allahu azza wa jalla qasamtu as-salata baini wa baina 'abdi wa li 'abdi ma sa'ala wa idha qala al-'abdu alhamdulillahi rabbil alamin ya 'abdi fa idha qala مالك يوم الدين قال مجدني عبدي فإذا قال إياك نعبد وإياك نستعين قال هذا بيني وبين عبدي ولعبدي ما سأل وإذا قال اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قال هذا لعبدي ولعبدي ما سأل. Idan ba manta ba, jiya a cikin sunayen suratul Fatiha mun ce akwai ana ce mata suratul Salah, saboda wannan hadisin da muka karanta, hadisin sayyidina Abi Huraira wanda yana cikin Sahihu Muslim, Yana cikin Sunani Abi Dawud, yana cikin Sunani Tirmidhi, yana cikin Sunan Nasa'i, yana cikin Sunan Ibn Majah. Haka al-Imam Ahmad ya rawaito shi a cikin Al-Musnad nasa. To hadisi yake cewa Abi Hurairah ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji ma'aiki tsira da mace Allah su kara tabbata a gare shi yana cewa qasamtu salata baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'ala. Na raba Fatiha, domin as-salatu a nan ana nufin Fatiha ba sallah ake nufi ba. Na raba Fatiha gida biyu inji Allah, tsakanina da bawana, wato kai da Allah, kai ɗin nan, ni ɗin nan, ku ɗin nan duka Allah yayi wannan tagomashi gare mu cewa na raba sallah, na raba Fatiha gida biyu, baini wa li abdi, ko baini wa baina abdi, tsakanina da tsakanin bawana. Wa idza qala al abdu wa li abdi ma sa'ala, kuma bawana zai samu abin da ya tambaya, abin da ya roki Allah, Allah zai amsa mashi kuma zai samu. Wa idza qala, idan bawa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, qala Allahu azza wa jalla hamidani abdi. Duk lokacin da zaka yi sallah, idan ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, ko zaka karanta ta ba a sallah ba, idan ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, to sai Allah ya ce hamidani abdi, bawana ya gode mini, bawana yayi godiya da yabo gare ni. Wannan na Allah ne. Wa idza qala arrahmanir rahim, idan mai karatu ko mai sallah ya ce arrahmanir rahim, qala, sai Allah ya ce afda alayya abdi, bawana ya yabe ni. Fa idza qala maliki yawmiddin, idza qala al-abdu maliki yawmiddin, idan bawa ya ce maliki yawmiddin, qala majjadani abdi, sai Allah ya ce bawana ya girmama ni, ya kambama ni, ya girmama ni. Wa idza qala aw fa idza qala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, idan ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai Allah ya ce hadha baini wa baina abdi, wannan tsakani na da Ubangiji da bawa na ne. Wa li abdi ma sa'ala, bawa na ya samu abin da ya roka, ko yana samu, ko ya samu abin da ya roka, yana kan abin da ya roka, Allah zai bashi subhanahu wataala. To duk fassarar wannan sai mun zo a tafsiri. Iyyaka na'budu, kai kadai muke bautawa, wa iyyaka nasta'in, kai kadai muke neman taimako. Yanzu da Hausa idan na ɗau wannan wayar sai na ce wannan wayar ta Alaramma ce, to baya nufin Alaramma shi kadai ne bai ita, ila akwai wani bayan shi. Amma in na ce ta ce shi kadai, to a Hausa wannan kalma ta shi kadai ba ta ɗaukar da wani, shi kadai yake mallakata. Da haka in ka ce iyyaka na'budu, kai kadai muke bautawa, wa iyyaka nasta'inu, kai muke ka tabbatar da wannan Allah ne, san tabbatar wa Allah shi mai taimako wannan na ba. Idan ka bauta wa Allah bauta, sai Allah ya tabbata taimakon sa da zai maka. Ka an rawa kenan, ka bauta Allah, Ubangiji kuma subhanahu wataala ya taimake ka. Fa idza qala ihdina sirat, idan bawa ya ce Allah ka shirya da mutum madaidaici, sai Allah ya ce a iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Sai Allah ya ce hadha li abdi wa li abdi ma sa'ala, wannan na bawa kuma bawa na yana kan abin da